Lokacin fa da suka zo ba a kuka da harkar abin da ya fito ya shafi ilimi, ba a kuka da harkar abin da izo ya shafi harkar lafiya, ba a kuka da harkar abin da izo ya shafi harkar tsaro. Amma yau ka duba a Najeriya, a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, gwargwadon iliminka gwargwadon arzikinka, gwargwadon lafiyarka gwargwadon abin da ka mallaka, gwargwadon tsaronka gwargwadon abin da ka fito ka mallaka. Yau wannan jam'iyyar da ta fito take mulki, ina mai tabbatar maka tun shekarar 2015 zuwa yanzu, wallahi ina mai tabbatar musu da cewar su gaggauta zuwa su je su ɗauki carbi, su je su dinga istighfari, su zagaye Najeriya gaba ɗaya, su dinga neman yafiyar al'ummar Najeriya da suka mulka. Don wallahi ina mai tabbatar maka da cewar duk wanda ka sani a Najeriya, da ɗan jam'iyyar APC da wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnatin jam'iyyar APC babu wanda bata fito ta lalata masa rayuwa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na yi mamaki da na ji wata sabuwar hira da Ahmad S. Aruwa, kakakin jam'iyyar APC, ya ƙara zuwa ya yi ta. Ni a tunanina ji nake zai zo in nemi yafiya da gafara ta mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Sai kuma ya zo ya ɗige da wasu tambayoyi. Shin wai menene dalilin da yasa yankin da Sanata Kawu Sumaila ya fito ake fama da ƙangin talauci, ake fama da rashin taki, ake fama da wane ne da sauransu? Wannan maganganun ayat tambaya ce da ya kamata a ce tsohon sanata na cikin jam'iyyar ku, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ita ya kamata kai wannan tambayar, ba Sanata Kawu Sumaila ba. Kabiru Ibrahim Gaya sai da ya yi wata 192 yana mulki a Kano ta Kudu. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya sai da ya shafe kwana 5760 yana sanata a yankin Kano ta Kudu, amma ban taɓa ganin mutum ɗaya Kabiru Ibrahim Gaya ya ɗauko shi da sunan ya zo i tallafa masa akan harkar karatu ba. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila a cikin kwana 100, Sanata Kawu Sumaila sai da ya tara mutane 500 ya fitar da su daga ƙangin talauci. A gabana, a kan idona, dattijai akwai waɗanda izo suka zo suka rabauta da injinan ban ruwa wanda za su je su inganta harkarsu ta noma. Waɗanda suke sana'a da baburansu, Kawu Sumaila isamu ya gwangwaje su da sababbin babura. Mata waɗanda aka san cewar suna sana'ar ɗinki ne a cikin gida, Kawu Sumaila itara su iya ganinka, ya ɗauki kekunan ɗinki ya ɗauka ya basu. A irin wannan kwanakin da a cikin kwana 100 da Kawu Sumaila ya wannan abin, a cikin kwana 5760 Kabiru Ibrahim Gaya bai iya taimakon ko mutum ɗaya da sunan ya je ya gina rayuwarsa ba.
Amma injiniya, wasu suna ganin cewar ba a gani a ƙasa, illa kawai abin da yake tashi yana yi a majalisa, wanda ake ganin kamar kuma bai gano bakin zaren zaman majalisa ba.
To Alhaji, me kuke so ya zo yi? Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, idan ka ɗauko tarihin baya, tunda kai S Aruwa kana magana cewar wai ba da rigima ake kwato wa arewa yanci ba, wai zama ake a tebur ɗin sulhu. Idan ka ɗauko lokacin da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila yana ɗan majalisar Takai da Sumaila, a daidai wannan lokacin da Goodluck Jonathan yake so ya ƙara wa'adi na wata 6, baya so a yi zaɓe a wannan lokacin. Shin zama aka yi a tebur ɗin sulhu aka ɓarar da wannan buƙatar da Goodluck Jonathan ya kawo, ko ko rufe majalisa aka yi da sunan ma ba za su shiga ba, suka haura ta gyaɗin ta ƙarfi da yaji suka ƙwato wa arewa yanci akan dole wannan lokacin da aka saka a zaɓe sai an fito an yi shi a wannan lokacin? Kowane irin mutum da irin yanayinsa. Yanzu masifar da jam'iyyar APC ta zo ta jefa al'ummar Najeriya, ni ba na rigima da gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, amma ni ban taɓa jin lokacin da Barau ya tashi yake nuna ɓacin ransa da alhininsa akan yadda ake zaluntar al'umman arewa ba, sai lokacin da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya zo. Duk inda ya kyalla ya tabbatar da cewar za a cuci al'ummar Najeriya, musamman al'ummar arewa, to ba zai duba girman duk wanda yake cikin wannan gurin ba, kuma wannan abin da ya shine daidai.
To amma ai wannan Tada jijiyar wuya iya a majalisa yake tsayawa, maimakon a ce an zo an gani gaba ɗaya waɗanda yake wakilta sun gani a ƙasa ana
Ina zuwa. Na rantse maka da girman Allah, duk gaba ɗaya sanatocin Najeriya daga lokacin da aka rantsar da su zuwa yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu sanata guda ɗaya da ya fito yayi abubuwan alkhairin da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila yayi. Ka je ka duba ka gani, a duk watan duniya sai ka ji wani sabon aiki da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila zai kawo. Kawu Sumaila, ina faɗa maka, ba fa sabon yankan rake bane da za a zo a ce za a koya masa salon yadda ake aiki.
Amma a wannan majalisar ta dattawa ai wannan shine karo na farko, shi yasa ake ganin kamar bai gano bakin zaren ba.
Ba Kawu Sumaila, a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau karagar mulki, Kawu Sumaila ya ɗauko ya bashi mai bashi shawara akan harkar majalisu.
Sabon yankan rake ne.
Kaga inda a ce bai ƙware ya san harkar yadda ake tafikar da harkar majalisa ba, babu yadda za a kaga ya fito yana yin waɗannan abubuwan. Abubuwan nan da Sanata Kawu Sumaila yake yi, shi yake kwantarwa da talakawan Najeriya hankali, kuma shi ne abin da yake sawa ake kallon ragowar sanatocin da idan rahama. Amma da zai fito ya zama irinsu, ya zamanto cewar baya magana, ina mai tabbatar maka da cewar duk irin yadda ake kallon ragowar sanatoci da irin hukuncin da ake musu, shi ma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila wannan hukuncin za a fito a yi musu. Ina so in tabbatar maka da cewar jam'iyyar APC ba a fito an kirkiri jam'iyyar APC domin a fito a jikan talakan Najeriya ba. Shi yasa kaga babu yadda za a yi su ga kima da darajar mutumin da zai fito ya rigima akan tabbatar da cewar ba za a fito a cuci talaka ba. Ina mai tabbatar maka da cewar daga kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa ƙasa, duk wanda ya yi mulki a cikin jam'iyyar APC, wallahi ina mai tabbatar maka da cewar a cikin mizanin su na wannan mulkin da suka fito suka yi, in banda tarin zunubi da ɗaukar alhaki babu komai a ciki. Domin mutanen nan idan ka duba ka gani, lokacin fa da suka zo ba a kuka da harkar abin da ya fito ya shafi ilimi, ba a kuka da harkar abin da izo ya shafi harkar lafiya, ba a kuka da harkar abin da izo ya shafi harkar tsaro. Amma yau ka duba a Najeriya, a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, gwargwadon iliminka gwargwadon arzikinka, gwargwadon lafiyarka gwargwadon abin da ka mallaka, gwargwadon tsaronka gwargwadon abin da ka fito ka mallaka. Yau wannan jam'iyyar da ta fito take mulki, ina mai tabbatar maka tun shekarar 2015 zuwa yanzu, wallahi ina mai tabbatar musu da cewar su gaggauta zuwa su je su ɗauki carbi, su je su dinga istighfari, su zagaye Najeriya gaba ɗaya su dinga neman yafiyar al'ummar Najeriya da suka mulka. Don wallahi ina mai tabbatar maka da cewar duk wanda ka sani a Najeriya, da ɗan jam'iyyar APC da wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnatin jam'iyyar APC babu wanda bata fito ta lalata masa rayuwa ba.
To amma kuma an ce jam'iyyar taku ta NNPP kamar tafiya take a duhu, daga zuwanta abin da ta yi na cika baki lokacin yaƙin neman zaɓe zuwa yanzu da ta hau ɗin ba a yi abin a zo a gani ba.
Mun gode wa Allah. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya zo ya karɓi jihar nan. Baka isa ka riƙe waya ka bi duhuwa kana tafiya da abarka a hannu ba. Yaro ɗan shekara 15, ɗan shekara 20, ɗan shekara 25, yara sun zama 'yan fashi, sun zama 'yan daba, sun zama 'yan soka a ƙwace waya a gudu. Yaranmu sun zama, idan ka je ka leƙa harkar ɓangaren ilimi, babu abin da zaka fito ka gani da zaka ce alhamdulillah. Idan ka tafi cikin kurkuku, babu irin mutanen da zaka fito ka gani idan ba matasa ba. Kuma waɗannan matasan majoratin su wani kisa yayi, wani wuƙa ya zare ya yanki wani ya ƙwace abin hannunsa. Amma cikin ikon Allah da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya zo ya karɓi gwamnatin nan, ina mai tabbatar maka da cewar kafin ka ji an kama wani matashi saurayi da irin wannan mummunar ta'ada, to tabbas sai an bincika an tona. Na biyu, lokacin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya zo, babu wata mai sai da gyada da dankali da mai sai da awara da aka fito aka dinga tare su akan titi. Su ba a je an inganta harkar ilimi domin su koma makaranta ba, su ba a zo an tara su an tallafa musu an ba su jari domin su fito su samu abin da za su riƙe su ba. Amma duk irin arzikin da wannan jihar take da shi, wannan gwamnan ya zama irin wannan mafaraucin da ya je ya farauto da giwa da zaki da ɓauna da duk wani babban abun namun dawa da ka sani. Idan ya taho hanya ya tadda ɗan ƙarami na ƙasa ya tsinci fara, babban abin da yake buƙata shine ya karɓi wannan farar ta hannunsa. Sai an dinga bin waɗannan matan waɗanda suke talla, wata gaba ɗaya jarin da za ta ɗauko bai fi na naira 600 ba, amma a haka za a karɓe ta, za a tare ta, a karɓi kuɗi a hannunta da sunan cewar an fito an karɓi haraji. Tun da mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo, aka daina irin waɗannan abubuwan. Mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yawa 'yan jihar Kano alkawarin babu yadda za a yi a ci gaba da karɓar kuɗi a hannun iyayen yara da sunan kuɗin makaranta, domin wani uban idan ka ce za ka karɓi naira 100 a hannunsa ko naira 200, akan wannan abin yaro za a iya haƙura da zuwa makarantarsa, domin yadda aka fito aka ƙaƙaba wa al'umma talauci ta abin da za su fito su ci suke yi. Ka duba fa, tun farkon tenuwar gwamnatin nan muke gaya mata cewar ta duba talakan da take mulka fa a bala'i take jefa shi, talakan da take mulka a cikin kangin bauta take jefa shi. Yau ka duba ka gani, gwamnatin da ta kasa zaunawa ta kawo daidaito tsakanin al'umma da 'yan kasuwa, gwamnatin da ta kasa zaunawa ta daidaita tsakaninta da al'ummar da take mulka, iya farashi ya gagari jam'iyyar APC ta fito ta saisaita shi, talaka ya iya samu ya sai abinci a farashi mai sauƙi, aka kasa. Ina mai tabbatar maka da cewar Billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar talaka ba zai ƙaurace waɗannan mutanen ba, to rayuwarsa za ta ƙare a cikin bauta.
To amma kuma injiniya, gashi can fa an gan ku kuna yin gadoji, maimakon waɗannan kuɗaɗe da za ku yi gadoji, ana ganin cewar ba su al'ummar jihar Kano suke buƙata ba, a baiwa talakawa su samu sauƙin rayuwa.
Rashin adalci ne ka fito ka ce za ka fito ka hukunta Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a irin wannan yanayi. Duk abubuwan da ka sani, babu yadda za a yi mutane su shafa shekara 8 suna yin barna a cikin wannan jihar, a cikin lokaci kalilan ka zo ka ce mutum zai game maka waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Amma cikin yardar Allah, juma'ar da za ta kyau daga Laraba ake gane ta. Yanzu bari in baka misali da wannan fitilun na kan titi. Saboda jihar Kano ta zauna da kafafuwanta, saboda a daina bullo da wasu hanyoyi da za a sace wa al'ummar jihar Kano kuɗin su, maimakon mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya wakilta ɗansa ko matarsa ya ce ke ce za ki dinga zuba wa injinan fitilun kan titi diesel, ba za mu yi wannan ba. Ya ce a kwashe waɗannan fitilun a kawo fitilun sola wanda za su dinga amfani da hasken rana. Kaga iya wannan ta tabbatar maka da cewar idan talakan jihar Kano ya yi haƙuri, zai ga abubuwan mamaki a ƙarƙashin gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Domin me? Shi fa wannan mulkin fa da kake gani, da mulkin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf da mulkin Ganduje, abu ne wanda bambancin sa yake a fili. Mutanen nan, lokacin da kuka zo kuke mulkin nan a jihar Kano, ba wanda kuke mulka ba, ba wanda yake jam'iyyar ku ba, ba wanda baya jam'iyyar ku ba, duk wanda ka sani jam'iyyar APC ta zo ta jefa shi a cikin bala'i da masifa. Sai dai abin da nake roƙon mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, wannan 'yan kasuwar da aka kasa saisaita farashi tsakaninsu da al'umma, har gobe bala'in da ake shiga na gobe yafi na yau, bala'in jibi yafi na gobe. Mutanen nan, mai girma gwamna, ka saka wannan baƙin gilashin naka da kake sakawa. Idan mutanen nan ba za su sako da kayan nan talaka ya fito isiya a farashi mai sauƙi ba, dan girman Allah mai girma gwamna, ka buɗe depot depot naka da zaka dinga fitowa kana sayar da kayan abincin nan. Babu yadda za a yi, babu wata doka da ta ce a fito a kyala wani azzalumin ɗan kasuwa ya dinga yi wa kansa farashi yadda ransa yake so. Matukar aka fito aka ce za a tafi a haka, mai girma gwamna, duk yadda ka kai da cewar zaka fito ka gyara jihar nan, ba za a ga gyaran ka ba.
Me saƙon injiniya na ƙarshe?
Ina zuwa, ba maganar sako na ƙarshe ba. Duk lokacin da gwamna yake so ya fito a fito a ga ayyukansa na alkhairi, ba za a iya gani ba matuƙar aka fito aka zuba mutanen nan ido, sun fito suna abin da suka ga dama. Yanzu ka duba fa, saboda jam'iyyar APC ba ƙaunar talakan Najeriya da na jihar Kano take ba, Muhuyi Magaji Rimin Gado ne fa ya fito yake bankaɗa asiri, yake tona wa barayin jihar Kano asiri. Amma ka duba yadda aka je aka yi bita da kulle, ake so a ɓata masa suna, a zo a janye masa tsaro. Amma muna gode wa mai girma kwamishinan 'yan sanda na Najeriya, muna gode wa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano.
Injiniya, da me za ka karkare?
Ina gaya maka, ina godiya ne ga mutanen da suka fito suka duba yiwuwar dawo da bawan Allah nan tsaransa. Kuma ina roƙon mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, ka ci gaba da bankaɗo asirin mutanen da suka fito suka zalunci al'ummar jihar Kano. Sannan waɗannan 'yan kasuwa, idan ma wani abu suke zuwa suke domin su rufe bakinka, za mu je mu taya ka da addu'a, ka ƙara tashi tsaye har sai an tabbatar da cewar abincin da talaka zai fito isiya ya amfani da shi a rayuwarsa ba zai dinga gagararsa ba.